Assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu yadda za a yi min ta zo, abin da zai zo bayan ta ya zama mansubun. Labudda ya zama majrurun ne. Min fadlik, min fadlika ko min fadliki. Min harful jar wa fadli majrurun bi harfil jar wa huwa mudaf wal kaf damirul muttasil mabni fi muhalli jar bil idafa. Ina fatan kun fahimta. Min fadlik ba min fadala ba, ba zai yiwu ya zama an mishi fataha ba. Duk inda kalmar min ta zo, ma'ana harfin jar ya zo, to kalmar da za ta zo a baya majrurun ne. Ba za ki ce min fadalaka ba, a min fadlik. Min dole wannan lamun ɗin za ki mata kasra ne, sai ya zama kafin ɗin wannan damiri ne a muttasil fi mahalli jar bil idafa. Fadl majrurun ne wa huwa mudaf wa kafun damirun muttasil mabni fi mahalli jar bil idafa. Na'am, kamar yadda muka ce su harfin jar akwai wanda su labudda ba makawa duk abin da zai zo bayan su majrurun ne. Ina fatan an gane. Su ne muka ce bari in ƙara bayani tun daga farko a taƙaice. Huruf, adadu huruful jar 20. Adadin harufan jarri su 20 ne. Alal mashhur, akan abin da yake shahararre min aqwalin nuhat, daga cikin zantuttukan malaman nahau. Wahiya, harfin jar ɗin su ne kamar haka: min, ila, an, ala, fi, alba, allam, alkaf, alwawul ƙasam, atta'ul ƙasam. Waɗannan gashi an yi full stop a gurin. Sai munzu, sai munzu, sai rubba. Waɗannan su ne harafin jarrin da aka fi amfani da su. Daga rubban nan to ki dakata daga nan. Wasu ba su shigar da ita kanta rubba, amma tana daga ciki. Shine sai aka ce wa aksaru hadhihi huruf isti'malan, mafi yawan harufan da aka fi amfani da su a wajen yin jarri su ne min, ila, an, ala, fi, alba, allamu, alkaf. To waɗannan su ne aksar isti'malan. Amma akwai rubba, akwai wawul ƙasa, akwai ta'ul ƙasa, akwai munzu, akwai munzu. Dukka waɗannan aksar istimalan ne. Da haka duk wanda ta zo daga cikin waɗannan, to abin da zai zo baya majrurin ne. Ina fatan an fahimta. Sannan su kala, su wato ainihin su ada, su wato ainihin hasha, sai in kai mai karatu ka ɗauki waɗannan kala wa ada wa hasha ɗin a matsayin yanzu ni barin ɗauka a guri na huruful jarri, to za ka yi jarri ne ga abin da zai zo gunsu. Amma sai misali baka ɗauke su a matsayin huruful jarri ba, sai ka ce kai na yi itibari su bana bari ne la'akari da su a matsayin af'al, ayyuka ne, to za ka yi wa abin da zai zo bayan su nasaba ne. Misali, ja'a dullabu kala aliyan. Duk ɗalibai sun zo in banda Ali. To kin ga kala a nan gun, kala aliyan, aliyan na masa nasba, to zai zama na cewar na yi la'akari da wannan kala ɗin a matsayin fi'il ce. Amma misali sai na ce kai ba zan ɗauke ta a matsayin fi'il ba, bari in ɗauke ta a matsayin harafi, to sai in ce kala aliyin. Kin ga ya danganta da yanda shi mai karatu ya ɗauki wannan kala ɗin ko hasha ɗin ko kuma ada. In ka ɗauke su waɗannan su uku a matsayin huruf, to abin da zai zo bayan su majrurin ne. In baka ɗauke su ba A matsayin harufa ba, sai ka ce bari in ɗauke su kawai a matsayin af'al, ayyuka ne. To abin da zai zo gabansu za a masa nasba ne. Wannan su ne. Sannan kuma akwai kai, akwai kuma mata, sannan kuma akwai hatta. Waɗannan duka ana musu jarri su ma, amma akwai guraren da su kuma suna karɓar nasba ne. In mun zo bayani akan wato ainihin nasbul fi'il mudari, insha Allah. Man ita tana daga cikin adatul istifham ne, ma'ana haruffan da ake tambaya da su, kamar hal, hal anta rajul, shin kai namiji ne? Man anta, kai waye, waye kai? Ma huwa, menene wannan? Ina fatan kin fahimta. Ma ismuk, man anta, kai waye? Waɗannan duk adatin ne na me? Na istifham, na neman tambaya, na tambaya ne, kana tambayan mutum ne. Man anti, ke wace ce, wace ce ke misali. Ko kuma hal, ko a Muhammadin. Kin ga hamza ce wannan, hamzatul istifham, hamza ta tambaya. Akwai za mu yi darasi akan adatul istifham shi ma an Allah ya yarda, har wato ainihin abubuwan da ake amfani da su wajen kai wa mutum tambaya. Misali ka ce a Muhammadin ja'a, shin Muhammad ya zo? Hal Muhammadin ja'a, shin Muhammad ya zo? Ko man anta, ma huwa kaza. Waɗannan duk harufa ne da ake amfani da su, adat ne na tambaya. Ita ba ta daga cikin min muka ce min su ne, wato ainihin min ita ce wacce ake jarri, ita ce ta daga cikin adatul jar, huruful jar, ba man ba, min daban man daban. Ke kina magana ne anan akan man, man kuma tana daga cikin adatul istifham ne, min ita take daga adatul jar. Ina fatan kin fahimta. Min daban, man daban. Man tambaya ne, min harafi ne na jarri.